Mai martaba ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya jawo matasa a jikinsa, wanda zai nuna musu yanayin rayuwa, kuma wanda ya fito da su ya zama da su mutane wanda duniya ta san su kuma suke alfahari da irin wannan. So muna godiya, mai martaba, da irin wannan abun da kai mana, da kake jawo matasa a jikinka kuma kake nusantar da su, kake nuna musu abun da yake da daidai da kuma abun da yake ba daidai ba.
Za ku kalli tattaunawa ta musamman daga tashar El Shalami TV.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, muna tare da babban bakonmu ta cikin shiri na musamman wanda za mu tattauna akan abun da ya shafi harkokin kafofin sada zumunta da kuma abun da ya shafi musamman ma nan masarautar jihar Gombe, abun da ya shafi 'yan social media na cikin masarautar nan. Za mu tattauna ne da ɗaya daga cikin wato masu bawa mai martaba Sarkin Gombe gudunmawa a abun da ya shafi ɓangaren kafofin sada zumunta, wato Abdulsamad, wanda aka fi sani da mai sarautar Makama, ko kuma in ce zai faɗa daga bakinsa, za ku fi jin abun a taƙaice. Malam Abdulsamad, barka da wannan lokaci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, sunana Abdulsamad Umar, akan mun laƙabi da Makama.
So Makama, a taƙaice kamar yadda muka ɗan yi shimfiɗa, a matsayinka na ɗaya daga cikin wanda suke ba ma mai martaba Sarkin Gombe wato gudunmawa a abin da ya shafi harkan kafofin sada zumunta, wato social media, kuma na san ku ne wanda tun daga day one, wanda aƙalla ma kun ƙirƙiri tun daga lokacin da aka ba ma mai girma Sarkin Gombe wato sarauta, kuka ƙirƙiri wani kafofi, musamman fejuna da kuma group group na WhatsApp. Na san kana daga cikin wanda suke nan, ma'ana wanda tun a farko farko za a ce. So shin wani irin gudunmawa da kake gani wannan kafafen sada zumunta ta ba ma mai martaba, ko kuma wani irin gudunmawa kuka bayar a cikin wannan kafafen?
To, alhamdulillahi, masha Allah. Eh, haƙiƙa a halin da ake ciki yanzu, alhamdulillahi, an samu nasarori daban-daban daban-daban. Kuma wannan nasara an same shi ne bisa yanda salon mulki irin na shi mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar CFR. So haƙiƙa mun samu nasarori kamar a harkan social media namu, kamar mai martaba sarki ya bamu ƙarfin gwiwa kuma ya mara mana baya domin muke wannan abubuwa, saboda yanzu a zamanin yanzu komai da ka sani ya dawo harka ne na social media, ko a ce network hakan nan, wanda duk abun da za a ce za a yi yanzu, kana hawa social media za ka je ka tarar da duk abun da ya kamata, kamar yanda komai yanzu ya dawo zamani, ya dawo harkan Yawwa, eh.
Harkan kafofin sada zumunta.
To haƙiƙa mun samu nasarori. Nasarorin shine ko daga kamar yadda ka bayani day one, akwai abubuwa da muka creating kamar irin Twitter, kamar WhatsApp, kamar Instagram da kuma page na mai martaba sarki, wanda idan kana bi kana kallo zaka ga a yanzu, a halin da ake ciki yanzu a kaf Najeriya, ba wai ina alfahari da masarauta ba, a kaf Najeriya a yanzu haka babu masarauta da ta ci gaba a harkar social media irin na mai martaba Sarkin Gombe. Wanda duk mutum yana hawa media, ya buɗe wayarsa, ya hau kai ko me ya hau kai wayarsa, iya buɗe wayarsa, hakika sai ya tarar da abubuwa na mai martaba sarki, irin zaka ga hotuna, like hotuna a bidiyo na ban sha'awa, wanda zaka ga mutane suna ta bibiya, ko kai a matsayinka na ɗan
Wato a taƙaice dai kaman kun samu goyon baya 100% daga wurin shi mai martaba na wurin gudanar da ayyukanku.
Sosai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa, mun samu goyon baya, mun samu ya mai da mu 'ya'ya, ya mai da mu mutane. A halin da ake ciki a yanzu, idan kana bibiyan kafafen watsa labarai, akwai wasu 'yan social media daga ciki, kamar dai irin photographers na shi haka, da kuma dai masu ɗan sake abubuwa nashi, kamar like photographers, in ka ce Muhammad Bafa Idaya, like shi yake handling page wajen saka update na harkan hotuna na mai martaba sarki da kuma ƙarin bayanai, da kuma Abin Makaye, shi kuma yana sake live wannan, kana so ka ga live na mai martaba sarki, kana bibiyan sa, ya zaka gani live.
Sannan kuma akwai Abubakar ABK kenan. Shi ma in kana neman hotuna, just now hoto ana yin sa, zaka ga nan take zaka same shi, zai iso wayanka, domin kai ma a matsayinka na ɗan Gombe ko kuma dai masoyin mai martaba sarki, a ko a ina yake, ko a Gombe ko a Najeriya ko dai wajen.
Kaga a ƙarƙashin nan wurin akwai wani abun da muke alfahari da shi mai martaba Sarkin Gombe, wanda duk inda ka je, in ce a duniyan nan ko a ƙasan nan, duk inda ka je ka kama sunan mai martaba Sarkin Gombe, to kana da wata alfarma ta musamman, duba da ganin cewa yanda masoya daga wani wuri ma suke soyuntuwa ga shi mai martaba Sarkin Gombe, duba da irin yanda ya saka lamuransa a cikin lamuran talakawa, damuwar talakawa damuwarsa ne, ba shi da wani buri illa ya ga cewa yau talakan da yake rayuwa a cikin jihar Gombe ya fita a wani ƙangin da yake fama da shi. Shi yasa yake tallafa ma wa mutane abin da ya shafi harkar noma da taki, musamman iri, da dai tallafawa marayu. Na san kamar akwai gidauniya ma kamar ta musamman na mai martaba wanda yake tallafa ma marayu. So kaga irin wannan a ce sai mu ce wani abun ban sha'awa ne ma. Kuma akwai wani abu guda ɗaya wanda kaf jihar Gombe, zan ce maka a kashi 100 bai wuce kashi 5 ne, kashi 5 na masu riƙe da babbar waya shine zaka samu babu hoton mai martaba a ciki ba. Don wannan kar mutum ma ya ce gaba ɗaya ne, amma na bai wuce kashi 5 Yawwa, eh, don kusan gaba ɗayan ma za a iya samu.
Ka ce ma gaba ɗaya kawai, ka ce gaba ɗaya kawai.
So kaga wannan muna alfahari da wannan a matsayin mu na 'ya'yan Gombe, kuma muna alfahari da shi mai martaba na irin gudunmawan da yake bayarwa wa musamman 'yan jaridu, abin da ya shafi harkar social media. Duk wani abun da za a yi, so zaka ga yana ba da ƙarfin gwiwa da kuma tallafawa da duk abin da ya kamata da shawarwari da kuma dukiyarsa ya ganin dan ganin cewa mutane sun succeeding, sun samu abin da suke buƙata. Wato shine muke masa laƙabi da ɗawisu sarkin ado, kuma sarkin adon duk duniya ma.
Sosai ma, duk duniya ma za ka ce gabaki ɗaya ma.
Sarakuna to.
Ba ma kamar shi ba ma kamar shi.
Mai martaba ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya jawo matasa a jikinsa, wanda zai nuna musu yanayin rayuwa, kuma wanda ya fito da su ya zaman da su mutane wanda duniya ta san su kuma suke alfahari da irin wannan. So muna godiya, mai martaba, da irin wannan abun da kai mana, da kake jawo matasa a jikinka kuma kake nusantar da su, kake nuna musu abun da yake daidai da kuma abun da yake ba daidai ba. So mu ɗaura daga nan gurin, Makama, kamar yadda ka faɗa. So shin akwai wani irin ƙirƙirarriyar abu da kuka samar a matsayinku na matasa masu kwanya a ɓangaren abin da ya shafi shi social media ɗin ko Facebook da dai sauran abubuwa haka?
Eh to, alhamdulillahi, masha Allahu, na ji daɗin bayanin da ka mun, saboda bayanin da ka mun ɗin ka ƙara min ƙarfin gwiwa. Ka san mu daga zarar an ɓaci an ce mai martaba sarki yana kaza, mu ji muke kaman mu tashi mu fire kawai mu je wannan gun da ake abun nan, ko dare ko rana ko muna bacci ko a mafarki, kawai an ce mai martaba sarki ko sai mu ji kawai mu zabura kawai mu je mu ga ma'aikata abin mai martaba sarki domin mu samu nasara. Ya ɗiga mun samu nasarori a harkan social media. To alhamdulillahi, masha Allahu, kamar a yanzu mun samu ci gaba. Ci gaban da muka samu shine kasa kullum shine ana so ana harka a ga ci gaba. Sannan kuma shi babban mutum kullum in kana tare da shi kake ka masa update abu domin samun kuma shi ma ka ƙara bashi ƙarfin gwiwa, domin yawwa, domin shi ma yawwa zai gane kai ma ka san me kake.
ƙarfin Ta ya zai ga ya tallafa muku Yawwa.
Yawwa, to masha Allah mun samu ci gaba. Kamar yanzu a misali yanzu muna da akwai wani abu nan da ake kira scanner. Shi scanner, ka san duk ko kamfani na ta buɗe dole za ta yi scanner, domin ko da a wani guri kaga katin ta a yashi a ƙasa, za ka ga dai like ka ga wani abu mai alama na scanner, ko kana so ka ga mene yana abin yake nufi, za ka yi scanner shi
ainihin wato tabbacin menene wannan.
Very good, mene abin da yake nufi da shi. To so ka san su a misali shi amfanin scanner, kamar a misali yanzu za ka yi baki ko irin Larabawa ko Indiyawa ko like dai Turawa hakan nan za su zo maka, kana so ka musu abin nan ɗin page naka, su kana ba su wannan abin san mene ne. Suna zuwa suna scanning kawai za su ga direct ko page ɗinka ya fito.
Wato yanzu kun ƙirƙiri wannan abun ne duba da ganin cewa an sauƙaƙa ma mutane, ba sai ka tsaya kana rubuta sunan feji A'a, ya sunan wannan fejin kaza da kaza kawo, kuma baka sa daidai ba ma ka samu wani fejin jabu wanda aka buɗe da wannan sunan.
Ƙwarai ma kuwa. ya, sosai ma kuwa.
So wato kana dai saka wannan scanner zai kai ka direct har kan wannan fejin.
Ƙwarai ma kuwa.
Sai ka yi following ko kuma ka ga duka sauran abubuwa da ake gabatarwa.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To tabbas kun yi ƙoƙari wannan a
Wannan shi Shi ma wannan shi ma nasara ce babba wanda haƙiƙa wannan duk wanda ya ga wannan abu ya san lallai alfarman mai martaba sarki da kuma addu'o'i da uban ƙasa yake yi wa jihar Gombe, da mu kuma muke taya shi da addu'o'i a bisa shugabanci da Allah ya ɗora masa. Haƙiƙa muna alfahari da wannan nasara, saboda duk a Najeriya a yanzu haka bamu da wani abu, ko kuma bamu ce bamu da wani sarki da za mu ji yau mun bugi ƙirji bisa kwarjininsa ko bisa kyautatawansa, kamar yadda kai bayani a fannin sama wa mutane aikin yi ko ɗaukar nauyin yara.
Marayu da dai sauransu, tallafawa mutane.
Yawa, wato wannan kan Yawa, wato wannan kan in dai har shugabanni za su yi koyi da irin mai martaba sarki, ina mai tabbatar maka da izinin lahi ƙasar mu, kai duniya ma baki ɗaya, za a samu arziki da yalwa da kuma ci gaba a tsakanin al'umma matuƙa sosai, saboda salon shi a kullum shine salon sa ya za a yi ko a ci gaba a rayuwa, shine damuwar sa kawai.
So muna godiya. Duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, a cikin sakanni daga ƙarshe, shin wani irin menene shirin ku akan ganin cewa akwai group da aka buɗe na mai martaba yana ƙoƙarin cika shekara 10 da wato ƙirƙiran wannan shi group na WhatsApp ɗin da kuka yi, kuma ana ƙoƙarin domin ganin cewa wani irin ci gaba aka ƙirƙiro ta wannan ɓangaren? Shin akwai wani shirye-shirye da kuka yi ne a wannan ɓangaren?
Eh, haƙiƙa akwai ɗan shirye-shirye da muke yi biiznillahi nan ba da jimawa ba. Ina ga zai kama 27 August ba a 20 25 August.
25 ga wata. Eh, shine zai zama ya cika wannan rana.
Insha Allah yawa zai cika shekara 10. Ita ne group na mai martaba sarki na WhatsApp wanda zai cika shekara 10 biiznillahi. Group ne mai ɗumbin tarihi, group ne wanda ya tara duk wani hakimin sarki da duk wani masoyin sarki da ke ƙasar waje, wanda ke duniya ma baki ɗaya. Duk abin da ake yi nan take yakan ga an sake update. Ya haƙiƙa insha Allahu za mu gabatar nan zuwa gaba insha Allahu, ba da jimawa ba insha Allahu za mu gabatar da abin da ya kamata.
Muna godiya. Abdulsamad Umar Makama kenan, wato wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu tallafa ma mai martaba sarkin Gombe ta abin da ya shafi ɓangaren social media a nan masarautar jihar Gombe. Masu kallon mu da sauraron mu, ni Ibrahim Usman El-Shalami da na shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.
Wannan shiri ya zo muku ne daga tashar El Shalami TV.